Dokokin soyayya, that is dokokin chatting da dokokin ƙira. Number one, dokokin ƙira shine don't ever give a woman straightforward answer except it is capital no. Kar ka kuskura ka ba mace answer direct, sai dai answer ka ya zama indirect, sai dai ko idan answer ya zama no ne, a'a. Misali, "How are you?" Ya kake? Idan mace ta ce maka ya kake, kar ka ce mata a ina lafiya. Direct answer ne, bana jin daɗi. Bana jin daɗi. To me yake damunka? Kar ka yi daga maka magana, tana maka magana kawai sai ka je boom, ka je ka yi reply da wuri. Za ta ringa ɗaukan ka novice, namijin da yana da gaggawa, desperate chatter, namiji mai gaggawa. Kar ka yi reply da wuri. To ga abin da za ka gaya mata bayan minti 2, ka ce mata ba na jin daɗi. To me yake damunka? Ban kira doctors ɗina ba na tambaye su ko Ebola ne ko malaria ne yake damuna. Kaga ka yi creating abun ya zama mai abun dariya, ka bata dariya. To kina da kati a wayan in kira su? Za ta ce maka eh. Sai ka ce a bari bari ma kawai, ba damuwa. Kaga baka bata straightforward answer ba. Kana ina ne yanzu? Where do you live? Yanzu haka ina Sambisa Forest. I live in Zamfara Forest. Yanzu haka ina Sambisa Forest. Kaga kana so kai creating abun dariya, kamar yadda na gaya maka kuma kar ka yi abu yayi yawa. Wannan ina gaya maka wata rana ne zaka yi haka, wata rana za ku yi normal chatting da ita. Na sha gaya muku wani abu, duk abin da yayi yawa yana zama shirme, duk abin da yayi yawa yana zama shirme. That is it. Another thing again, don't ever reply all her messages. Kar ka yi reply ɗin message ɗin mace in ta yi magana. Kowane message ɗinta kar ka yi mata reply gaba ɗaya. In ka mata za ta ce wannan ɗan zaman banza ne. Misali, duk magana da ta yi sai ka yi sauri ka yi reply, za ta ce baka da aikin yi, because mace ta fi respecting ɗin busy man, wanda ya zama very busy a chatting. In ka zama very busy a chatting, mace za ta yi in ka zama very busy a chatting, mace za ta yi respecting ɗinka. Amma in ya zama na ce ma all the times kai kana hawa kana ganin ta online zaka fara mata magana, ko ba ita ta fara maka magana ba, baka using ɗin pull and push a cikin chatting naka. Soyayyan tazara, soyayyan ba da tazara baka using. In kana neman baka ansa maka bayani me ake nufi da pull and push, sai ka min magana, ka ɗau namba na ka min magana, zan gaya maka. Shi soyayya yana da doka, yana da tsari. Duk abin da bai da tsari, bai da doka, abun baya zuwa ko ina, baya zuwa ko ina. Saboda me? Komai a rayuwa akwai tsari, akwai dokoki. Duk abin da bai da tsari yana lalacewa, yana rushewa. Haka ma soyayyanka, haka ma chatting. Za ka gani kuna chatting da mace all the time tana so ta ganka online saboda tana jin daɗin chatting da kai. Ka iya tsokana, ka iya bada dariya, ka san lokacin da ya kamata ka fita ka bar ta a blue, ka san lokacin da ya kamata ku ci gaba da chatting, ka san lokacin da ya kamata ka zama deliberate busy, deliberate busy, ka zama busy da gangan. Ka san wannan komai ka sani. Za ka ga mace, za ka ga all the times kana burge ta, kana burge ta. Saboda me? Tana jin daɗin chatting ɗinka. Amma ya zama na cewa za ka ga mace, wannan budurwanka ne fa wanda za ka aura, amma da zarar ta ganka online za ta sauka. Tana cikin, kana zuwa ta ganka tana chatting, amma kai kana hawa za ka sauka. To kai boring ne, Mr. Boring ne. Ba ta jin daɗin chatting da kai. I know some guys are bombarding you with a boring messages. I'm here to free your mind, Habibti. Na san maza da yawa suna damun ki da shirmen boring messages a wayanki. Suna tura miki saƙonni marasa daɗi, ba su iya chatting ba. Amma kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Ni Usman na zo in kwantar miki hankali ne. You understand? Dole ne a chatting ɗinka, in kana so mace ta ɗauke ka serious, to sai ka zama daban. Idan baka zama daban ba, mace ba ta ɗauke ka serious ba. Amma in ka zama daban, za ka ga mace ta ɗauke ka serious, tana jin daɗin chatting da kai. Dole akwai tsari. Ina da littafi, ina da littattafai, duk wani na soyayya duk ina da shi. Kana so in shawara ne, aikina ne. I'm a professional practical social worker. I'm also a female psychologist. Duk abin da kake nema ka tambaye ni, zan gaya maka.
Kar ka yi replying ɗin message ɗin mace. Kowane message ta yi maka, kar ka yi reply. Akwai duk message da ta yi maka reply, mace yanda kake tunani da yanda take tunani ba haka ba ne. The moment when you become too available to a woman, in ka zama too available, ka zama all the times ka zama available a mace, kowane message da ka yi reply, ka zama boring, za ta fara ɗaukan ka cewa kai ya dai son da kake. Da zarar mace ta ji a zuciyanta cewa kai kana son ta da yawa, baka ɓoye soyayyanka, to kuma da zarar za ta ji cewa ta same ka, da zarar ta ji ta same ka, za ta ji kuma yanzu ba ta buƙatar ka, kai ka zama tsohon yayi, tana neman sabon. Za ka ga cewa kuna soyayya da mace, rana ɗaya wani ya zo ya ƙwace maka. Irin wannan ne, ta gaji da kai. Baka creating ɗin mystery a relationship ɗinka. Relationship ɗinka mystery, me nake nufi da mystery a Turanci? Ba ta rasa gane kanka, all the times ta gane kanka. Soyayyan ya ga yana saurin gamsanta, yana saurin isanta. Baka san yadda zaka yi soyayya da mace ba, akwai matsala. Dole in kana soyayya da mace zaka yi using wannan method ɗin, escopy method. Escopy method shine, me nake nufi da escopy method? Escopy method shine za ka yi treating ɗin mace yadda NEPA suke treating ɗin mutanen Najeriya. Za ka yi treating ɗin mace yadda police yake treating mutanen Najeriya. Za ka yi treating ɗin mace yadda UNICEF suke treating ɗin mutanen Najeriya. Zan yi bayani. Misali, police abokin kowa ne, police abokin kowa ne, amma ran da kai laifi zai ajiye abokantaka ya hukunta ka. To haka ne budurwanka, idan kuna soyayya da ita, idan ta yi laifi, za ka ajiye abokantaka ka yi mata hukunci. Ba wai baka son ta ba, saboda kana so ta gyaru, kana so soyayyan ku yayi daɗi, yayi garɗi, ku jima kuna soyayya, za ka yi hukunci. Shi hukunci yana sa mutum kar ya yi abu, ko kuma ya zama cewa a soyayya akwai na sama da shi, akwai jagora. Na farko kenan. Me nake nufi da yanda wannan suke treating, NEPA suke treating ɗin mutanen Najeriya? NEPA suna dawo da wuta, wata rana suna ɗaukewa. Duk lokacin da suka ɗauke za su dawo da wuta, za ga kowa yana jin daɗi, za ga ana ihu. Kana kiranta a waya, wata rana ka daina, ka ɗan bata space. Ran da ka dawo za ta ji daɗi. Haka ma in an kawo wuta, za ga kowa yana murna, yara suna ihu saboda sun yi missing ɗin wuta, sun yi missing ɗin wuta, suna missing ɗin wuta. To haka kai ma ya kamata yarinyanka ta ringa missing ɗinka. Idan yarinyanka ba ta missing ɗinka, akwai matsala, soyayya ba zai je ko ina ba. To haka ya kamata ya zama. UNICEF, me nake nufi da UNICEF suke treating mutanen Najeriya? UNICEF suna taimakon Najeriya da kayayyaki, items, irin kayayyaki, magani, abinci, kayayyakin abubuwa dai haka na taimako. Yana da kyau ka yi ihsani, ba kullum ba, wani lokaci wani lokaci ka ringa taimakon yarinyanka da ihsani. Shi ihsani yana ƙara danƙon soyayya, kuma yana ƙara soyayya a zuciyar mace. Shine abin da nake nufi. So in kana neman ƙarin bayani, ka min magana, ɗau namba na ka min magana. In ba gane abu ba, insha Allahu zan maka bayani da yardan Allah. You understand? Allah ya taimake mu. Da Allah ina neman wani alfarma. Duk wanda ya kalli wannan videos, in dai kai view wannan videos ɗin, da Allah ka je ka danna min subscribing. Subscribing za ka ga baƙi ne, an rubuta subscribe, sai ka danna kawai, shikenan. Idan ka danna subscribe, ba sai ka danna ba kenan, ba sai ka yi ba. Ka danna min subscribing. Ina neman 100,000 subscribers. Inda a ce duk wanda yake kallon wannan videos ɗin zai je ya danna subscribing, da a lokaci ɗaya view ma view video ɗaya, to da gaba ɗaya zan samu 100 a rana ɗaya, zan samu 100, saboda ina iya samun view a rana 100,000, fiye da wannan ma. Amma wani ya shiga ya je ya taimaka, ya je ya danna min subscribing, ya shiga YouTube channel ɗina, yana nan ƙasan hotona, ya shiga kawai ya je ya danna min subscribing, shine yake ganda. To ina neman alfarma, dan Allah, minti ɗaya ya ɗauke ka, ka shiga YouTube ɗina, ka shiga kawai ka danna subscribing, shikenan ka biya buƙatanka. Ka zama kana cikin layin wanda suka min subscribing suna kallon videos ɗina. Ko kuma Facebook ɗina, ka shiga kawai sai ka danna follow, shikenan ka gama. Allah ya taimake mu, Allah sa mu dace, Allah ya haɗa mu aljanna, Allah ya taimake mu. Wannan albarkar azumi, Allah ya kawo mana cigaba, Allah ya kawo mana arziki.